العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 3 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 5 a shekara ta 2023 miladiya. In ba a manta ba, makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen suratul Saffi, da haka yau za mu tashi farkon suratul Juma'a. Suratul Juma'a ita ce sura ta 62 idan mai lissafi ya ɗauko na surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Malai ce suratul Jumu'ati madaniyatun. Suratul Juma'a an saukar da ita bayan annabi ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Wa hiya 11 aya, ayoyinta guda 11 ne. Wa mawdu'u har ra'isi, abin da surar take karantarwa, bayanu anna al'amala bima anzalallah yu'li darajatan nasi, bayani na cewa yin aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar na wahayi shi ke ɗaukaka darajar mutane a duniya da kuma a lahira. Wa tarku al'amali bihi, kuma ƙin yin aiki da abin da Allah ya saukar na wahayi, yudhilluhum, yana kaskantar da mutane, yana ja musu rayuwar kaskanci a duniya da kuma rayuwar kaskanci a lahira. Allah ya tsare mu. Malai ce wa yukallifuhum mashaqqa fawqa al'ada, kuma hakan shi ke jawo wa mutane su shiga wahala da halin kaico da kakanikayi sama da yadda aka saba, bila fa'ida, kuma ba tare da wani amfani ba. Ma'ana irin abin da Bahaushe yake cewa a taƙaice, kowa ya ƙi sharan masallaci ya yi ta kasuwa. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayani daidai dangane da abin da ta kunsa, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta ce. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Al-Imam Ibn Kathir ya ce ya tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas da Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yaqra'u fi salatil jumu'ati bi suratil jumu'a. A sallar juma'a annabi yana karanta suratul jumu'a bayan Fatiha a raka'a farko, sannan wal munafiqin kuma yana karanta suratul munafiqin, ma'ana surar da ke biye mata idza ja'aka al munafiqun, ita ma a sallar juma'a bayan Fatiha a raka'a ta biyu. Wannan yana nuna falalar waɗannan surorin ta yadda manzo Allah yana yawanta karanta su kuma a sallar juma'a. Wannan hadisi yana cikin sahihi Muslim da waninsa na littattafan hadisi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce bayan bismillah, yusabbihu lillahi, yana tasbihi ga Allah. Kalmar yusabbihu ma'ana yana tsarkakewa tare da sifantawa da kamala, domin ita ka'idar tasbihi idan ya zo shi kaɗai to yana aikinsa ne ya yi na tahmidi. Mun sha faɗar wannan. Idan kalmar tasbihi ta zo ita kaɗai ko kalmar tahmidi ta zo ita kaɗai, to za ta yi aikin ta ta yi na ‘yar uwarta, wanda asalin ma'anar kalmar tasbihi shine tsarkakewa daga dukkanin wata tawaya. Kalmar tahmidi kuma ma'anarta shine sifantawa da dukkanin kamala. Da haka shi yasa wani lokaci Allah sai ya haɗa kalmomin guda biyu, fasabbih bihamdi rabbika, yusabbihuna bihamdi rabbihim.
An gane ko? Suna tasbihi, suna tahmidi, ma'ana suna tsarkake Allah daga dukkan daudar da kafirai suka jingina mai, sannan kuma suna sifanta shi da kamalar da ya sifanta kansa da ita. To amma idan kalmar tasbihi ta zo ba a haɗa ta da tahmidi ba, abin nufi tsarkakewa a lokaci guda kuma tare da sifantawa da kamala. Da haka Allah madaukakin sarki yana ba mu labari cewa duk halittar da ke cikin sammai da ƙasai ta ne masa tasbihi, ma'ana tana tsarkake shi daga tawaya kuma tana sifanta shi da kamala. Shine ma'anar yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Da haka dai duk halittun sama da ƙasa su ne wa Allah tasbihi, sawa'an an kawo da lafazin ma ko an kawo da lafazin man, kamar yadda wani lokaci akan samu canji. Yusabbihu lillahi ma fi samawati, ma ana nufin halittar da ba ta da hankali. Malamai suka ce saboda marasa hankalin sun fi masu hankalin yawa. Idan da za a yi tinke, za a yi ƙidaya tsakanin halittu masu hankali da marasa hankali na Allah, wayanne suka fi yawa? Marasa hankalin suka fi yawa. Me ake nufi da marasa hankali? Waɗanda nauyin shari'a bai hau kansu ba, domin al'aqlu manatu taklif, nauyin shari'a baya ratayuwa a wuyanka sai kana da hankali. Hankali shine masagala, maratayi na shari'ar musulunci. Shi yasa duk mutumin da bai da hankali shari'a ba ta magana da shi. To halittun duk da Allah bai dora musu yi na yi bari na bari ba, alama ce ta cewa ba su da me hankali. To irin waɗannan kuma sun fi yawa. Kadai masu hankalin thaqalaini ne, nauyaya biyu, aljinn wal ins, mutum da aljan. Amma sauran dukkanin wani halitta da ba wannan ba, in banda mala'iku, to ba su da hankali. Shi yasa ba a cewa suna sallah, ba a cewa za a yi musu haddi sun yi zina, ba a cewa kar su sha giya, saboda su ba su da hankali. Su musayyaruna ne ghairu mukhayyarun, mukhayyarin. Mana yadda Allah ya aje su haka suke, ba sa gaba ba sa baya. Amma mu ko ƴan adam Allah ya ba mu dama, in mun ga dama mu yi daidai, in mun ga dama kar mu yi da hankalinmu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Da haka a nan an ce ma fis samawati wa ma fil ardi. To sannan malamai suka ce wani sako da Allah subhanahu wataala yake isarwa a irin waɗannan wajaje shine dan ya nuna mana cewa halittar da bata da hankali ma ta ne masa tasbihi. To kaga min babi aula mai hankali fa yayi tasbihi dan a sa maka kishi. In kai baka tasbihi, kekenka yana yi. In baka tasbihi, jakinka yana yi. Yanzu jaki ya fi ka hankali kenan? Da kwa za a ce jaki ya fi ka sanin ya kamata, sai ka ji ciwo. Amma jaki yana sifanta Allah, jaki baya shirka, jaki baya bid'a, jaki baya neman taimakon wani Allah, amma kai kuma mutum kai kaga kenan yanzu kai ka fi jaki jakanta. Allah ya kiyaye. Sannan kamar yadda mun sha faɗa a irin waɗannan munasabobi, Ubangiji yakan kawo tasbihi da siga fi'ili mudari'i yusabbihu liyadulla alal hali wal istimrar, dan ya nuna yanzu ana yi kuma za a ci gaba da yi, dama an yi. Saboda shi tasbihi ba zai taɓa yankewa ba in dai duniya tana nan. Lokacin da wani ya gaji ya daina nasa, lokacin da wani zai fara nasa, lokacin da ka kwanta bacci, lokacin wani ya tashi. Shi yasa Allah yake kawo shi ko dai da siga ta madi an yi ada sabbaha lillahi, ko da siga ta mudari'i yusabbihu, ko da siga ta fi'ilin amri fasabbih bihamdi rabbika hina taqum wasabbih bil ashi wal ibkar da sauransu. An gane ko? Da haka shi dai tasbihi ko da yaushe a cikin yin sa ake yi. Kuma mun sha faɗa a irin wannan munasabobi falalat tasbihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an tambaye shi wani nau'in zikiri yafi, sai ya ce mastafahu Allahu li mala'ikatihi, nau'in salon wanda Allah ya zaba wa mala'iku. In zaka karanta Qur'ani daga Fatiha zuwa Nas, zaka ga zikirin da mala'iku suka fi tasbihi ne. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu wa inna lanahnu as-safuna wa inna lanahnu al-musabbihun yusabbihuna al-layla wan-nahara la yabturun فالذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه له وله يسجدون ويسبحونه وله يسجدون. Da haka mala'iku nau'in zikirinsu shine tasbihi. Kuma manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari, Kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani subhanal habibatani ila Rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa akan harshe, masu nauyi akan mizanin awan ayyuka a gobe kiyama, soyayyu a wajen mahalicci mai rahama, shine faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Da haka dai Allah ya ce yusabbihu lillah, mala ya ce yunazzihuhu ma fi samawati wa ma fil ardi. Mala ya ce fi zikri ma taglibu lil akthari, cikin cewa ma an rinjayar da ɓangaren mafiya yawa na halittu wanda su ne marasa hankali. To da haka Ubangiji ya ce almaliku lillahi ma fi sama, almaliki, Allahn da suke wa tasbihi shine almalik, mamallaki, ai allazi lahu tasarruf, wanda gudanarwa ke hannunsa, kama sha'a, kamar yadda ya ga dama, domin mai iko shi yake gudanarwa, mai mallaka shi yake gudanarwa. Al-Quddus, abin tsarkakewa, kaiwa matuƙa ta fuskar tsarkakewa, domin at-taqdisu shine al-mubalaghatu fit tanzihi, shine malai ce al-munazzahu amma la yaliqu bihi, abin tsarkakewa daga dukkan abin da bai dace da shi ba. Ma'ana kalmar malik sifa ce ta Allah, Quddus sifa ce ta Allah, sifa tare da suna, domin ka'idar malamai sun ce duk sifa suna ce. Zaka iya cewa da Allah malik mai mallaka ne, za kuma ka iya cewa da shi malik sunansa ne. An gane ko? Ko maliki ko maliki, kamar yadda ya zo a suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki ko maliki yawmiddin, kamar yadda ya zo a Ali Imran, an gane ko, limanil qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, zuwa ƙarshe. To daka haka nan al-Quddus, al-Quddus sifa ce, ma'ana wanda ake kaiwa matuƙa wajen tsarkake shi, ko wanda ya kaiwa matuƙa wajen tsarki, sannan kuma suna ne daga cikin sunayensa. Shi yasa yana daga cikin zikiri na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sujada ko ruku'u, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, rabbul mala'ikati war ruh. Al-aziz mabuwayi, ma'ana wanda ya gagari komai, shi kuma komai bai gagare shi ba, wanda ya ɗaukaka akan komai, shi kuma ba wanda ya ɗaukaka a gare shi, wanda ba abin da yake fin ƙarfinsa amma shi ya fi ƙarfin komai subhanahu wataala. Wannan shine al-aziz, daga al-izza, izza buwaya da isa. An gane ko? Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a, ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Da haka Allahu huwal aziz, mabuwayi gagarabadau, alhakimu kuma mai hikima. Shi ma mun sha magana idan mun samu irin wannan munasaba, haɗa sunan al'azizu da alhakimu ko sifar al'azizu da alhakim. Sau da dama malamai suka ce Allah yakan gwama waɗannan sifofin guda biyu, kamar yadda daman da yawa daga cikin sunayen Allah akwai waɗanda ba a faɗa ɗaya a shiru sai an haɗa. An gane ko? To al'azizu da alhakimu suna daga ciki. Duk da cewa za ka iya cewa al'azizu kawai alhakimu, amma kaiwa matuka shine ka haɗa su. An gane ko? Suka ce domin sifa ce wacce haɗuwarta ya fi kamala sama da rabuwarta. Idan ka ce al'azizu kaɗai mabuwayi, ka ce alhakimu kaɗai mai hikima, kowace za ta iya cin gashin kanta. Amma idan ka haɗa su, to sai kamalarsu ta fi bayyana. Mafi yawancin masu isa za ka tara suna da dolantaka. Mafi yawanci isa takan sa mutane su yi dolantaka. Sau da dama sarakuna ne, masu mulki ne, masu kuɗi ne, giyar wannan isar ko mulkin ko kuɗin sai ta sa su yi ta bankaura, su yi ta shiririta. An gane ko? To amma haɗuwar izza da hikima sai ke nuna ga isar kuma babu dolantakar. Kaga wannan ya fi nuna me? Cika da kamala. Shi yasa shi Allah izzatuhu muqtarinatun bil hikma. Buwayar Allah kullun haɗa take da hikima. Ga isa babu bulanda. An gane ko? Ga girma babu dolanta. Saɓanin halittar sauran halittu. Yanzu ka kalli raƙumi, azizu ne amma ba hakimu ba ne. Gashi jibgege amma kuma me? Dolo ne. Da haka malamai suka ce so da dama Allah ya ara irin waɗannan sifofin, sai ka ga wata halittar ƙatotuwa amma kuma ba ta da wayo, Wata kuma sai kaga ga wayan amma kuma ba ta da me isar, ba ta da ƙarfin, sai wayo amma kuma ba yi da ƙarfi. To da haka Allah subhanahu wata'ala azizu ne sannan hakimu ne. Sannan sau da dama, kamar yadda na faɗa, izza takan ɗauki wasu zuwa ga zalunci, dan ya ga yana da ƙarfi sai ya zalunci. To shi Allah yana da ƙarfi amma ƙarfinsa baya sa ya zalunci. Babu zalunci a cikin sifofin Allah da kuma ayyukansa subhanahu wata'ala. Da haka al-azizu ne al-hakimu. Malai ce al-azizu fi mulkihi wa sun'ihi, Allah mabuwayi ne cikin mallakarsa, abin nufi babu abin da ya gagare shi. Sannan wa sun'ihi, mai hikima ne cikin gudanarwarsa, babu abin da Allah subhanahu wataala zai yi kaga abin an samu tasgaro ko an samu rashin dacewa da rashin ya kamata. Wannan shine cikakke na bayani na sifa ta Allah ismul jalala wanda ya gabata, yusabbihu lillahi. To sannan sai kuma sauran sifofi suka biyo baya. Sai Allah ya ce huwallazi ba'atha, shi al-azizu al-hakimu din can wanda shine Allahu, shine dai wanda ba'atha ya aiko fil ummiyina, cikin ummiyai. Mala ya ce al-arabu su ne larabawa, wal ummiyu, abin da ake nufi da ummi wanda asali sifa ce ta larabawa, allazi la yaktubu wa la yaqra'u kitaban, wanda baya rubutu kuma baya karanta abin da wani ya rubuta. Ai wala ya'rifuna shay'an min al-huda. A dunkule dai saƙon da Allah yake so ya ce, larabawa ba su cikin shari'a, suna cikin duhun kai, suna cikin bata, suna shirka, suna zubar da jinin juna, suna gaba, suna duk wani abin da ka sani na rashin ya kamata. A irin wannan yanayi Allah ya turo musu da annabi. Da haka ummiyar larabawa shine batan su. Amma ummiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda su larabawan ana kiransu ummiyai, kamar yadda a nan su ake nufi, allazi ba'asa fil ummiyina, larabawan ake nufi ko? To amma shi kansa annabin kuma shi ma yana da ummiya. Annabiyyal ummiyyi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. To sai malamai suka ce akwai bambanci tsakanin ummiyatul arab da kuma ummiyatun nabi. Larabawa in aka ce ummiya, ma'ana waɗanda suke batattu, mugaye, marasa zumunci, marasa sanin ya kamata, masu shirka, masu shan giya, masu kaza, masu kaza. Domin haka Allah madaukin sarki ya fassara ummiyarsu a wajaje da dama cikin Alqur'ani. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Dalalin mubin din shine ummiyin din. Wadhkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hubratin minan nari fa anqadhakum minha. Shine ummiyar tasu. Suna cikin yin abin da bai dace ba, suna cikin yin abin da yake na rashin ya kamata. An gane ko? Amma shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummiyarsa ana nufin baya karatu, baya rubutu. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtiluna bal hiya ayatun bayyinatun fi suduril ladhina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Da haka ummiyar annabi shine baya rubutu, baya karatu. Amma su larabawa wasu daga cikin su suna rubutu, wasu daga cikin su suna karatu gabanin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai dukkan su suna cikin bata. Da haka kaga ummiyar su ana nufin bata, amma ummiyar annabi ana nufin baya karatu, baya rubutu. An fahimci wannan? Shi yasa a hadisin na Aisha manzo Allah ya ce inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsubu ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Mu al'umma ce ba ummiya, ba ma karatu, ba mu damu da rubutu ba. Wata haka yake, kaza kaza kaza, ya ba da misali. To amma idan ka zo sulhul hudaybiya, rubutun da aka yi na takaddar sasanci tsakanin annabi da mutanen Makka, wanda Sayyidina Ali shine sakatare, yayi rubutu. Kaga ya nuna shi yana rubutu kenan. Amma da ya miƙo annabi takaddar, sai da manzo Allah ya tambaye shi ina ne inda aka rubuta sunansa ma, ina ne inda aka rubuta Muhammadu Rasulullahi din ungoge sunansa ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka rubuta masa ya gane nan sunansa ba ne. Sai da aka nuna masa sannan sai ya sa hannu ya shafe wajen, sallallahu alaihi wa sallam. To sai mu dawo mu gane Shin yanzu idan an ce annabi baya karatu baya rubutu, yabo ne ko suka ne? A haƙƙin annabi yabo ne, amma a haƙƙina ko a haƙƙinka ko a haƙƙin kowane ɗan adam, baka rubutu baka karatu, sun mun bukumin ne kai, la boko wala Arabiya, la Ingilishi wala Faranshi wala Arabiya, a wannan zargi ne kai a wajenka. Amma shi kuma manzon Allah kamala ce. To ta ya aka yi rashin rubutu da rashin iya karatu ya zama kamala ga annabi? Ya za a yi bayani mutane su gane? Za a yi bayani ta fuska kamar haka. Ta fuskar farko, baya karatu baya rubutu, da yana yi to da ƙur'anin da ya zo da shi kafirai suna da damar su soke shi. Mutumin da ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi jami'a, har ya zama furofesa, sai ya rubuta wani littafi mai ban mamaki, zai burge ka? Saboda me? Ya koya. Amma wanda bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, sai ya zo da littafin da gwanayen karatu da gwanayen rubutu suka gagara su zo da irinsa, wannan ai ya burge ko? Shine abin da Bature yake cewa no written, no writing, idea from the sky. Manzo Allah baya karatu baya rubutu, amma ilimin sa min ladunni ne daga Allah. Wa innaka latulaqqal qur'anu min ladun hakimin alim. Ilmi ne ladunni, da aka ba koyaye ba, amma ya iya iyawar da wanda suka koyan suka kware ma ba su kai shi ba, ba kuma za su kai shi ba. Samari sun yi gaskiya suka ce kowa ya iya ya huta. Manzo Allah ya huta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? To kaga ta wannan fuska annabi sallallahu alaihi wa sallama abin yabo ne. Allah ya hana masa iya karatu da iya rubutu ne dan ya tsare mutuncinsa daga zargin masu zargi, daga sukan masu suka kan cewa shi ba annabi ba ne. Tabbas da annabi ya iya rubutu ko ya iya karatu, to da suka ce Qur'anin nan shi ya kirkira ya rubuta, shikenan wasu za su yadda. Wa qalu asatirul awwalina katabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wa laqad na'lamu innahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Sai Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah ce muna sane, muna da data na cewa suna maka yarfe, suna cewa wani mutum ne ya koya maka Qur'ani. To amma abun mamaki, wanda suke jingina maka da cewa shi ya koya maka Qur'ani, shi ba balarabe ba ne. Ai ya kamata wanda zai koyar da larabci a buwaye a gagare ya zama wa balarabe. Ya baubawa zai koyar da larabci? Faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bai da abu ba iya ba da shi. To kaga wannan sai nuna maka kawai soki burutsunsa suka yi. Annabi yayi gaba, su sun yi yamma. Da haka Ubangiji ya ce wancan baubawa ne, ba balarabe ba ne, kuma bai gwanance a larabci ba. Ya zai iya koyar da littafin larabci wanda ya gagari larabawa shine Qur'ani? Ba zai yiwu ba. Da haka wannan ita ce hikima ta farko. Annabi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, dan a tsare masa mutuncinsa daga yarfan masu yarfe na cewa shi ya kirkira alqur'ani. Da haka ba wannan ba ne. Na biyu, cewa annabi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, kamala ce a cikin haƙƙinsa, ta yadda bai iya karatun ba, bai iya rubutun ba, amma ya gagari masu karatu da rubutu. Ya gagari masu karatu da rubutu. Abin da ya zo da shi, dukkanin masu karatu da rubutun duniya an ce su haɗu su kwaikwaye shi, sun kasa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijaratu uiddat lil kafirin. To ba wai mutane ba, har aljanu, da wannan rashin iya karatun da rashin iya rubutun ya gagara har aljanu. Ubangiji ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din dhahira. In mutun da aljan za su haɗu dan su yi ƙura da kai akan wannan Qur'anin da ka zo da shi, wallahi ba za su iya ba. To kaga a ce kayi abin da ba koya kai ba, ka gagari mutum, ka gagari aljan, wannan yabo ne ko suka? Yabo ne. To amma wani jahilin a rashin sani sai ga dan me za a ce annabi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, domin yanzu shi yana kwatanta annabi ne da kansa. Ganin shi in bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, tawaya ce.
Sai ya ɗauka haka ma annabi daidan wani karkataccen wani. Inda wani ya rawa ya samu kuɗi, wani ya sai ya sha duka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, kuma kamala ce. Amma kai baka iya karatu ba, baka iya rubutu ba, koma baya ne, illa ce. Yanzu a zo za a yabe ka a ce wane kenan dan wane, sai dai ba karatu ba rubutu. Kan bai wasa ba sai ka kai duka. Amma shi kuma manzo Allah kamala ce sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da wancananka suke musu na nassi cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya za a ce bai iya karatu bai iya rubutu ba. Saboda su kullun suna kwatanta nassi ne da kwakwalwarsu, abin da kwakwalwarsu ta yadda su ɗauka, wanda kwakwalwarsu ba ta yadda ba sai su kasa ɗauka. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu. A'a, yo baka ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matansa nawa a duniya a lokaci guda? Matansa 9 a lokaci ɗaya. Amma yau wani shehi aka ce matansa 17, almajirinsa ne fa ya faɗa. Amma yanzu duniya tana neman ta tashi, su almajiran sun kasa su kare, shi kuma ya ce har matan ya sani, har wance wance ma, shi ganau ne ba jiyau ba. Kaga wannan zai nuna maka the difference is clear ta masu 7 up. Ai an taɓa yin wani mutum a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya ya mutu, matansa lokacin ina jin da ya mutu matansa 100 da wani abu a lokaci ɗaya fa, matansa 100 da wani abu. Shi ma da aka matsa masa sai ce ai Shehu wane ma zai fasa kwai. Lokacin shirin da aka yi shine Nasarul Islam su kira shi. Nasarul Islam shine wata ƙungiya ce wacce ta haɗe masu alfarma sarakunanmu na musulunci, wanda ciyaman ɗinta shine mai alfarma sarkin musulmi, da kuma wasu daga cikin malamai. Manyan shehunan ɗariƙar Najeriya suna cikin Nasarul Islam. Amma an yi a kira wannan mutumin Nasarul Islam, suka ƙi yadda a kira shi, dan an kira shi zai fasa kwai. A gabansu zai ce to Shehu wane ma adadin jihohin Najeriya kaɗai ka irga, kowace jiha yana da mata. Wannan iya nan Najeriya kenan, bari a koma gida. A can gidan an ce akwai 17. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kadai Allah ya ware ya waɗannan baye-bayen. Litakhsisihi fawqa al-khususi maziyatun sanathu ilaiha qismatun azaliyatun, haka Alfazazi ya faɗa. Yace baye-bayen da Allah ya wa annabi sama da baye-bayen da yawa sauran ƴan adam wata daraja ce ta musamman. Sanatu ilaiha, wanda ya ɗaukaka gare ta, qismatun azaliyatun, rabo na tumfil azal Allah ya masa. Allah ya lissafa kaza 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 sai ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina. Manzo Allah ya ce ana lastu ka hayatikum, ni ba kamar ku nake ba a nan. Yanzu kai in ka kwana uku kana azumi baka yi sahur ba, baka yi buɗe baki ba, to in dai ba a ɗura ma ruwa ba to ƙarya kake, ba azumi kake ba, azumin moɗa kake, bayan zaure kake shiga ka ɗiɗɗika ka fito, ko kuma azumin buzu kake yi. A san buzu ne ana rana sai ya ɗau azumi, kowa yana wash wash, aka ga buzu lafiyar salau, aka ce hoi namiji me yake faruwa ne? Sai ai azumin nan yayi ƙarfi, sai muka shiga ruwa, sai muka rage masa ƙarfi. To kai ma rage masa ƙarfi kake, Allah ya kiyaye. Da haka Ubangiji ya ce huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati. Malai ce ai wala ya'rifuna shay'an min al-huda, su Laraba ba san wani abu ba na shari'a kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim wajen raba ganimar Hunaini da ya babba wa kowa bai ba wa mutanen Madina ba, mutanen Madina ba su ji daɗi ba. Shugaban su Sa'adu dan Ubada ya zo ya gaya wa Annabi ya ce mutane na fa ba su ji daɗin abin da kai musu ba, suna ganin inda rabo ma za ka yi kamata da su ya kamata ka fara, amma baka ba su ba, duk ka ba wa kowa su ka hana su. Sai Annabi ya ce a tara mun su. Sai aka tara su. Sai Annabi ya ce alam ajidukum dullalan, ba batattu na tadda ku ba, fa hadakumullahu bi, sai Allah ya shiryar da ku ta sanadiyata. Alam ajidukum alatan, ban tadda ku talakawa ba cikin fatara, fa aganakumullahu bi, Allah ya wadatar da ku da ni. Duk abin da Annabi ya faɗa sai su ce Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzonsa suke da abun gori. Bayan Annabi ya gama sai ce to ku rama mana. Suka ce mu rama mu ce me?
Yace ai kuna da abin faɗa mana, kuma ba za ku ce da ni kai ma ba an kore ka daga garin ku ba, ka zo muka baka masauki, kai ma ba da yunwa ka zo ba muka baka abinci, kai ma kai ma. Suka ce ina ya ma'aikin Allah, ba za mu iya faɗa haka ba. Sai ce to wannan halin da na sani tattare da ku shi yasa na ba wasu ban ba ku ba. Dan akwai mutanen da in ban ba su ba ba za mu zauna lafiya da su ba, amma ku na san ko ban ba ku ba za ku bi ni, imanin ku ya isa. Ce kuma yanzu ba zai burge ku ba mutane su tafi da raƙuma gidajensu, su tafi da akuyoyi, ko ku tafi da annabi, wa ya fi morewa? Zalla ce law salakan nasu fajjan la salaktu fajjal ansar. Da mutanen duniya za su yi taware su kama hanya daban, ƴan Madina su kama hanya daban, hanya ƴan Madina zambi. Annasu shi'arun wal ansaru disaru. Dukkan mutanen duniya da ka sani zani ne, zani ko baya cika kamala shiga ga ƴa mace, sai ta hada da me? Mayafi. Wal ansaru disarun, su ka mutanen Madina su ne mayafan. Ma'ana musulunci ba zai taba cika ba babu wa ba mutanen Madina, ba irin su Anas dan Malik, musulunci ba zai cika ba. Saboda su ne manzo Allah ya rayu shekara 10 a garin su. Duk mafi yawan yi na yi bari na bari a garin su ya sauka. Arkanul Islam guda 4 daga ciki duk a garin su suka sauka. Ɗaya ne ya faro daga Makka, shine shahadatu Allah ilaha illallah, tauhidi. Amma da sallah da azumi da zakka da hajji duk a Madina ya sauka. Ya za musulunci ya yi babu waɗannan mutanen? Ai ba zai yi ba. Da haka dai ummiyar sauran mutane shine batan da suke ciki kafin zuwan musulunci. Ummiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine rashin iya karatu da rashin iya rubutu, tare da kuma zuwa da abin da ya gagari masu karatu da masu rubutu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana rasulan minhum, ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Rasulan shine maf'ulun bihi na ba'atha ko ya turo musu da wani gawurtaccen manzo. Kaga nan na kira ce littafkhim, an kawo manzan na kira dan a girmama shi, ba wai dan ba a san shi ba. Kamar da shi ma mun sha buga misali a irin wannan munasabar. Yaso da dama akan kawo suna ma'arifa, amma sai a kawo shi na kira ba littankiri ba, a'a wa inna ma huwa littafkhimi wat tabjil. Misali inna arsalna ilaykum rasulan, kaga nan ma na kira ce, rasulan huna littafkhim. Shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasulan, shi ma haka ne littafkhim. Amma fa asa fir'aunur rasula, sai aka kawo shi ma'arifa. An fahimci wannan? Haka ne Allah ya ce wal fajr wa layalin ashrin, kaga layalin ashrin na kira ne, la littankiri wa inna ma hiya littafkhim wa ta'zim. Kwanaki 10 farko ake nufi na watan Zulhajji. Shin ba a san su ba? An san su. Me yasa Allah ya kawo su na kira a suratul fajr? Dan ya girmama su. Waɗansu gawurtattun kwanaki na musamman wanda in baka san su ba tsaya ka san su, in baka ji labarin su ba tsaya ka ji. Da daka Allah ya ce rasulan, muka turo musu da wani gawurtaccen manzo minhum, daga cikin su. Malai ce ai min jumlatihim, yana cikin tawagarsu, wa min nasabihim, yana cikin tsatsansu, yana cikin tawagarsu ta mutane. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kololuwar darajar da zaka bashi shine dai ka tabbatar masa da mutuntaka da kuma daraja ta manzantaka. In ka cire shi daga cikin mutane, duk ajin da ka kai shi na bayan Allah kaskantar da shi kai. Shi yasa muna faɗa muna nanatawa, ina sufayen da suke cewa ba za a ce da annabi mutum ba, da irin wannan tunanin nasu, to kun ƙaryata da yawa daga cikin shehunnanku, ko kuma daman ba ku karanta maganganun nasu ba, ko kuma kun karanta ba ku fahimta ba. Amma ko Busiri a cikin Alburda ca yayi fa mablagul ilmi fihi annahu basharu wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Kololuwar magana shine ka ce annabi mutum ne amma fiyayyen halittar Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai. Amma idan ka ce annabi mala'ika ne, rage masa daraja kai, domin ɗan adam ya fi mala'ika daraja a wajen Allah. Ba ina nufin ɗaiɗaikun ‘yan adam ba, jinsin ‘yan adam ya fi jinsin mala'ika daraja a wajen Allah. Shi yasa mala'iku sun so su za su kasance a duniya, amma Allah ya ki sai yasa ‘yan adam. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kuma tare da haka bayan an gama halittar ɗan Adamu sai aka ce da mala'iku su yi masa sujada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Mala'iku sun taɓa yi wa ɗan adam sujada, amma ɗan adam in yi wa mala'ika sujada ya zama mushriki, kuma Allah ƙona shi zai.
Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta walina min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn. Da haka mala'iku ba a musu sujada, ba a taɓa musu ba, amma ɗan adam an taɓa masa sujada da umarnin Allah. Shine Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam. To haka ne in ka ce annabi rauhani ne, rauhani wata halitta ce daga cikin halittun aljanu. To ko su aljanu wanda rauhanai su ne fiyayyin cikinsu ba su kai ba darajar ɗan adam. Domin Iblis wanda a wani ƙaulin shine uban dukkan aljanu, to yana cikin wanda aka ce su yi wa ɗan adam sujada. Fasajadu illa iblisa kana min aljin illa iblisa aba wastakbar. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda iz amartuka ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin. Kaga an ce mala'ika ya wa ɗan adam sujada, aljani ya wa ɗan adam sujada, duk wannan me yake nunawa? Darajar ɗan adam akan su. Kuma Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Tare da mala'iku kurama'u ne, su ma an girmama su, amma Allah bai ce wa laqad karramna mala'ika ba, ballantana ya ce wa laqad karramna aljinna ba, a'a, ma ya ce wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Alfazazi ne ya ce hula adamiyyin khulquhu malakiyatun. Yace hula adamiyyin, manzo Allah kamanninsa na 'yan adam ne, domin yana da ido biyu irin na 'yan adam, tare da nasa yafi na kowa. Yana da ƙofar hanci biyu, ba a ce dan shi annabi ba ne a yi masa ƙofar hanci uku. Yana da kunnuwa biyu, ba a ce dan annabi ba ne a yi masa huɗu. A'a, duk irin waɗannan abubuwan na halitta yadda aka yi wa kowa biyu in biyun ne, shi ma nasa biyu ne, amma tare da fifiko da darajar da nasa suke da shi akan na kowa. Manzan Allah yana yawu, amma yawunsa ba irin na kowa ba. Yana kaki, amma kakinsa ba irin na kowa ba. Yana bawali, amma bawalinsa ba irin na kowa ba. Kai bawalinka in ka sha kayanka da kanka sai ka gane kuranka, amma shi nasa sha ake. Jininka ka gwada ka gani, jini ne yake fitowa daga jikinka, ka sha, in baka wasa ba zai kashe ka. Yana daga cikin guba mai kisa nan take, jininka ya fita daga jikinka ka tsotsa, ka gwada ka gani. Guba ce, babban guba. Amma manzo Allah jininsa ake masa ƙaho, wanda a ƙaho in aka yi ƙaho jinin da ake fitarwa wai me kenan? Gurɓataccen jini. Amma shi nasa lafiya ne gare mu. Jinin annabi za a fitar, amma ka sha ka warke, ka sha ka samu lafiya, ka sha ka tsira har gobe kiyama wuta ba za ta ci ka ba. Amma wa za ka yi wannan? Nasa ma in yawa nasa ma ya saba wa Allah. Za a ce ga wani shehi mai shan fitsarinsa, to bai sha kayansa ba, kai sai ka sha mai? Ga wani shehi kazami yana shan majina, shehu mai shan majina, to bai sha kayansa ba, kai sai ka sha? Ƴaƴansa ma ba sa shan majinarsa, kai ne wawa dolo. Su sun gane majinar baba majina ce kamar ta kowa. Saboda tsabar lusaranci da rashin wayo, wanda ko ba aya ba hadisi ya kamata a ce hankalinka ya nuna maka wannan abubuwan kazanta ne, in ba na wanda Allah ya tsarkake ba, su ne annabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rigarsa da yake sawa da gumansa da komai, amma in cuta ta ƙici ta ƙi cinyewa, ƙarshen magani a jiƙa maka wannan rigar mai gumin annabi ka sha. Nana Asma'u ta ce duk cuta in ta gagara in muka jiƙa alkyabba annabi aka sha an warke. Amma na ƙalubalanci kowane shehi ka je ya jiƙa maka rigarsa ka gani. Ni da mun ba zan je ba, shi yasa na ce kai ka je. Saboda ni da mun tuntuni na san mecece. Dauɗa ce, cewa rigar shehi dauɗa ce kuma ba nuna ba shehi ba ne. Amma dai a wannan matsayin Allah ya aje shi akan matsayi na ɗan adantaka, ordinary ɗan adam. Kaga da wannan zaka gane manzo Allah ba kamar kowa yake ba, amma mutum ne. In ka ce ba mutum ba, in ƙasa kayo da shi aljan ko mala'ika, rage masa daraja kai. To kuma kwakyariya shine ka ɗaga shi ka bashi sifar Allah, wannan kuma yafi komai haɗari. Da ka aje shi a matsayin mutum wanda Allah yake masa wahayi, ya girmama shi, ya mutunta shi. Shi yasa wani ya zo ya masa kirari ya ce ya shugabanmu ɗan shugabanmu, sai ya ce qulu bi ba'di qawlikum la yastahawiyannakum ash-shaytanu innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Irin masu zugan nan ne masu wuce gona da iri, ya shugabanmu dan shugabanmu, ya mafificin mu dan mafificin mu. Sai annabi ya ce daina faɗa wannan magana, kada ka bari shedan ya hau kan harshen ka, domin daga nan ne za a koma ba shi sifar Allah.
Za a koma cewa shi ma ya san gaibu, za a koma cewa shi ma yana yi kamar yadda Allah yake yi, za a koma cewa shi ma ana neman taimakonsa irin yadda ake neman taimakon Allah cikin abin da ba mai iya yi sai Allah. To da an kai wannan kuma an taɓe, an yi hasara. Da kai da Kiristoci kun zama ɗan juma da ɗan jummai. An gane ko? Domin su ma ƙaunar Annabi Isa ce ta kai su haka. Irin waɗannan maganganun suka gaya wa Annabi Isa, Allah ya ce sun zama arna, dan ya ba da misali. Kuma manzo Allah din ya ce la tadruni kama atratin nasara ibn Maryam, kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka yi wa Annabi Isa dan Maryam. Amma wani sai ya zo yana falsafa, to yaushe ma za a kushe gona da iri, me ma aka yi? Wai zai wawantar da kai. Shi a ganin sa duk wannan iskancin da wannan shirkar da ake ba a yi ma yi komai ba, to me kake so a yi? Har yanzu ba a yi komai ba. A ce Annabi ya san gaibu, a ce Annabi shi ma yana yi kamar yadda Allah yake yi, a daina roƙon Annabi a komo a roƙon Allah, a komo roƙon Annabi abin da Allah kaɗai ke yi, a koma magiya da sunan Annabi, a koma rantsuwa da sunan Annabi, har yanzu ba a yi komai ba. Wanda duk waɗannan abubuwan da muka buga misali da su fa haƙƙin Allah ne. Duk shi annabin ne ya hana kar a yi da kowa sai wa? Sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Innahu la yustaghafu bi inna ma yustaghasu billah. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk waɗannan manzo Allah shi ya koyar, amma duk an daina yi yadda ya koyar, an koma ana yi masa, kuma a ce wai ba a yi komai ba ma. Ma'ana in an ci gaba da tafiya kuma to ba mu san ina za a kai ba. To Allah ya kiyaye. Da haka dai Allah ya ce rasulan minhum, manzo dan cikin su, ma'ana mutum ne ba aljani ba, ba mala'ika ba, ba kuma wani mai ɓangare na kasan allantaka ba. Minhum, cikin ƴan adam, cikin ƴan adam ɗin ma larabawa. An gane ko? Sannan Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da su ayoyin Allah. Mala ya ce wa min nasabihim wa ummiyan misluhum, dan tsatsan su kuma ummiyi kamar su, wa zalika aqrabu ila sidqihi, wannan yafi kusa zuwa ga gaskatar abin da ya zo da shi, a sifanta shi da wannan sifa, fima jaa bihi, cikin abin da ya zo da shi, wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon dan cikin nasu shine dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaihim ayati, yana karantar da mutane ayoyin Allah, shine Qur'ani, ma'ana tilawa yake koyarwa, karanta in karanta, karanta yadda na karanta, wannan shine yatlu alaihim ayati. Da nassin wannan ayar da ire-irenta ya tabbatar da cewa manzo Allah ya koyar da me? Karatun Qur'ani, aya aya, daki daki, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, mun kasance muna koyan aya aya a gaban Annabi. Wani lokaci ya ɗora mana aya 3 in ta yi tsawo, wani lokaci ya ɗora mana aya 5, wani lokaci 10, wani lokaci har 20. Bayan an koya mana karatun kuma a koya mana sanin ma'anar, in akwai aiki a ayar to sai mun je mun aiwatar da aikin kafin a zo a ɗora sabuwar hadda. Fata'allamna al-ilma wal amala ma'an. Ibn Mas'ud ya ce sai muka koyi da ilimi da aiki a haɗe da juna. Kaga wannan shine yatlu alaihim ayati, yana karantar da su ayoyin, yana karantar da su ga yadda za ku ja baki, ga yadda za ku yi madda, ga yadda za a yi kalkala, ga yadda za a yi gunna, ga yadda za a yi izhari, ga yadda za a yi ikhfa'i. Yatlu alaihim ayati, yana karantar da su ayoyin Allah. Mujarradu tilawa kenan. Wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su. Malai ce yutahhiruhum min shirki, yana raba su da Dauda shirka, domin ayoyin da yawa a cikin su akwai hani ga biran shirka. To in annabi ya karantar sai ya fassara bakin kuma ya ja kunne. An gane ko? Wa yahmiluha ala ma yasiruna bihi, kuma yana ɗora su akan abin da in sun tafi akan gwadabansa za su zamo bihi azkiya, tsarkaka ta wannan hanya, min haisul aqaidi, musamman ta fuskar aqidu. Duk wani abu na daudar aqida ba wanda annabi bai tsawatar ba, kamar yadda muka buga misalai. Ana kaza ya ce ba a daina, ana kaza ya ce kar a yi, ana kaza ya ce ba haka za a yi ba. Wanda wannan abin idan ɗan adam ya tafi a kansa to da shi ne yake zamowa cikakken mutum, da shi ne yake samun dukkan wata ɗaukakar duniya da ɗaukakar lahira. Mafi girman ɗaukakar duniya shine annabta. Annabawa sun zama abin da suka zama ne sakamakon riko da tauhidi da kuma tallata shi. Shi yasa Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut.
Wa ma arsalna min qablika min al-mursalina wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Bal illaha fa'budhu wa kun min ash-shakirin. Wannan shine abin da ya bawa annabawa darajar da suka samu sakamakon yin riko da shi, tauhidi kenan, da kuma gujewa kishiyarsa shine shirka. Kololuwar darajar da za a samu a lahira shine aljanna. Ita kuma ba a samun ta sai da me? Tauhidi. An gane ko? Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilai. Gabanin haka sai da aka yi shimfiɗa akan shirka, aka kore ta dan a nuna maka aljanna ba za a kai gare ta ba sai an guji shirka. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan la yushrik bi ibadatihi rabbih ahada. Da haka shi yasa Allah madaukakin sarki da zai faɗi ‘yan aljannar firdausu sai da ya kore dukkanin wata dauɗa ta shirka, dauɗa ta fasikanci, kafirci da duk abin da ya shafi haka na muyagun ɗabi'u. Sannan Allah ya ce ula'ika humul warisuna alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Da aka ɗaukakar duniya da ɗaukakar lahira sai da tauhidi. Ƙasƙancin duniya da ƙasƙancin lahira wallahi shirka ke gadarwa, wallahi shirka ke haifarwa. To da haka manzo Allah ya koyar da tauhidi wanda in mutane suka tsaye a kansa za su samu tsarkin zuciya, za su samu ɗaukakar duniya, za su samu ɗaukakar lahira. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma manzo Allah yana karantar da su littafi. Malamai suka ce wannan shi kuma shine fassara, sanin ma'ana. Duk abin da ya shige wa sahabbai duhu, annabi yana fayyace musu na ayoyin alqur'ani. Wal hikima, kuma yana karantar da su hikima. Bambanta tsakanin alkitab da alhikima ya nuna kowanne gashin kansa yake ci. Kamar yadda wannan ka'ida ce malamai suka bayar, Imamu Shafi'i yana daga ciki. Duk inda aka faɗi alkitab da alhikima, to kitabu daban, hikima daban. Ubangiji ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Kaga alkitab daban, alhikma daban, an raba su da wawu. An yi adafi, wanda adafi yana nuna bambanci tsakanin al-ma'tuf wal ma'tuf alaihi. Al-adafu yufidu al-mughayara, haka Larabawa suka ce. To haka nan a nan yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. Haka Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Amma akwai wajajen da alhikima ta zo ita kadai babu alkitab, akwai wajen da alkitabu ya zo shi kadai babu alhikima. Ba wannan muke magana akai ba. Inda alkitabu da alhikimatu suka zo a tare, to alkitabu shay wal hikmatu shay'un akhar. Alkitabu dai shine alqur'ani, to ita kuma alhikmatu ita ce me? Ita ce sunna. In dai an hada ta da alkitab. Da haka manzon Allah ya karantar da Qur'ani kuma ya karantar da sunna. Qur'ani tsantsagwaran maganar Allah lafzan wa ma'anan, sunna ma'anar daga Allah, lafazin daga manzon Allah. Shikenan. Da haka manzon Allah ya karantar da mu littafi kuma ya karantar da mu sunna. Da haka dole ne a haɗa su guda biyu. Shi yasa ya ce inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan kitaballahi wa sunnati. An gane ko? Da ka raba littafin Allah da raba sunnar manzo Allah, a ce an yadda da wannan an ki yadda da wancan, wannan kafirci ne, kamar yadda ayoyi suka faɗa a cikin suratul Nisa. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan. Kuma manzo Allah ya ce za a yi wani zamani kar in ji kar in gani a samu wani daga cikin ku ya harɗe akan karagarsa ya ce shi ba ruwansa da sunna, shi abin da ya samu a cikin littafin Allah ya ishe shi.
Sai manzo Allah ya ce to ku saurara ku je, ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, ni an ban qur'ani da irinsa tare da shi. Me irinsa a tare da shi? Shine sunna. Da haka sunna da qur'ani a haɗe suke. Abin da ya tabbata da nassin qur'ani daidai yake da abin da ya tabbata da nassin sunna, abin da ya tabbata da nassin sunna daidai yake da abin da ya tabbata da nassin alqur'ani. Domin qur'ani shi ya ce duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne aka yi masa, kuma mun tabbatar akwai maganganun da annabi ya faɗa wanda ba sa cikin na qur'ani. To amma shi qur'anin ya ce duk maganar da ya faɗa wahayi ce, da haka kenan sunna ita ma me wahayi ce. Shi yasa Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Haka ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To da ka yu'allimuhum alkitaba wal hikma, manzo Allah yana karantar da mutane littafi kuma yana sanar da su sunna. Malai ce ma fihi min al ahkami, abin da ke cikin Qur'ani na hukunce hukunce. Wa an kalmar wa in kai in wa in kanu min qabl, to in ɗin nan mukhaffafatun min ath-thaqila, asalinta in ce mai shadda inna, an gane ko? To amma sai aka cire mata shadda sai aka yi mata sukuni sai ta zama in mukhaffafatun min ath-thaqila, ba in ashartiya ba. Shine Allah ya ce wa in kanu, alhalin tabbas sun kasance min qablu gabanin zuwan manzon Allah, gabanin ya karantar da su littafi, gabanin ya tsarkake su, gabanin ya sanar da su sunna, lafi dalalin mubin, lalle suna cikin bata mabayyaniya. Ya ake a gane wannan in mukhaffafatun min ath-thaqila? Shine zaka ga a bayanta ismu inna da khabaruha sun zo, kuma a sau da damar lokaci zaka ga a cikin khabar din an samu lamun, an gane ko? Wa in kanu min qablu sai aka ce lafi dalalin mubin, a madadin wa in kanu min qablu fi dalalin mubin. Galibi in mukhaffafatun min thaqila lamun takan zo a cikin khabar ɗinta, ita ake kira da lamu almuzahlaqa a yaren larabci, lamun da aka yi izlihaƙinta aka cusa ta cikin khabaru inna, tana daɗa taimakawa ka fahimci in ɗin asalinta inna ce ba in ce a shartiya ba, an gane ko? Wa innal ladhina utul ilma, haka dai akwai misalanta da yawa a cikin alqur'ani. To da haka dai Ubangiji ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Bari mu cika da aya ɗaya sai mu tsaya a haka.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Ƙara ta gaba.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce wa akharina da kuma waɗansu daban. Malai ce utifa alal ummiyina, adafi ne akan ummiyai, ma'ana huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan ay wa fi akharina. Allah shi ya turo da manzo cikin ummiyai. Inda aya ta tsaya a haka kawai to zai nuna cewa manzancin annabi kadai ya kadaita ne da larabawa, ya keɓanta ne da larabawa, shari'arsa bata zamo shamila ba, risalar bata zamo amma ba. To amma da Allah ya ce wa akharina, da ma waɗansu mutanen bayan ummiyai, su ma ba asa fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayati, an turo manzon gare su shi ma dan ya karantar da su. Kamar yadda annabi ya ce da nassin Qur'ani Allah ya ce ya faɗa wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balaga. An yi min wahayin wannan Qur'ani dan in gargade ku ku da shi da ma waɗanda saƙon zai je musu gaba wanda ba ku ba. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamu. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Da kamar manzancin manzala gaban manzanci ne. Da haka wa akharina minhum, da ma waɗansu su ma abin ya shafe su, ai almawjudina samammu minhum, su ma ‘yan cikin ummiyina ne, su ma saƙon ya game da su. Malai ce wal ayataini, ayoyin nan guda biyu minhum duk ana magana ne da abu guda, ma'ana ana magana ne da wanda manzancin manzo Allah ya shafe su. Sai Allah ya ce lamma yalhaqu bihim, wanda su tukuna ba su riske su ba, ai fi sabiqati wajen zuwa a farko, wal fadli da falala, an gane ko, ilal Islami ta shiga musulunci, ko fil Islami a cikin musulunci. Duk wanda yau zai zo Shi ma saƙon manzon Allah ya shafe shi, amma darajarsa bata kai na 'yan farkon ba, darajarsa bata kai ta al-muhajiruna ba, bata kai ta al-ansaru ba. Amma duk da haka abin da ya shafi muhajiruna ya shafe shi, abin da ya shafi ansaru ya shafe shi. Da ayoyin da suka ce ai tauhidi sun shafe su, sun shafe mu. Wanda suka ce a bar shirka sun shafe su, sun shafe mu. Wanda suka ce ai sallah, ai azumi, ai zakka, ai haji sun shafe su, sun shafe mu. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Malai ce wa hadha an-nafyu mustamirrun, wannan korewa na cewa 'yan baya ba su kai 'yan farko daraja ba mai ci gaba da wanzuwa ne da'iman dawwamamme. Li'anna sahabata radiyallahu anhum, domin sahabbai amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su, la yalhaquhum ko la yalhaquhum wa la yusawihim fi sha'anihim ahadun min tabi'ina, ba wanda ya isa ya kai gare su ballantana ya daidai da su daga cikin tabi'ai ko wanda ya zo bayan su, wala mimman ba'dahum ko wanda ya zo bayan su. Yanzu duk wani shehi da zaka faɗa na ɗariƙa darajarsa bata kai ƙarami daga cikin sahabbai ba. Ƙananan sahabbai, yara yaran cikin su, a yau babu mai daraja irin tasu duk duniya. Amma yau ana gaya maka falala wani shehi sai ka ɗauka ya ma kera Abubakar, duk da wani lokaci ma ana faɗa, sai ka ɗauka ya ma fi kaza. In an yi magana sai a ce jikan na na Fatima ne, amma sai a faɗe shi sau 10, ita Fatima ba a faɗe ta sau ɗaya ba. Sai a yi wuridinsa amma ba a yi nata ba. Abin tambaya, shi da ya kawo salati kaza, to ita kakar tasa ba ta da salati? To ita wanne ne nata? Yanzu ya burin ƙasa wuyansa ya kauri da har ya fi na kakar tasa. Amma wannan bayanin ne in kai sai su ƙi fahimta, ba wai ba su fahimta ba ne, ƙin fahimta suke. Dan ta sauƙi za ka kama su da wannan. Irin abin da Malam Jafar yake faɗa, duk jikan arziki in ka bi kakansa ba zai ji haushi ba, domin ya san kakan ya fi shi. Kuma yau idan na bi kakan, darajar jikan nai ko faɗa nake da shi, to me na jin haushi? Amma sai a canja sai a ce wai kin Ahlul Baiti ne. Kai shugaban ahlul baitin fa kace tushen a kama, amma wai kin Ahlul Baiti ne. A'a, kin dai shehuwa ne da shehuwa ne yan wanki. Ƙwarai kuwa. Duk wani faɗa da zaka ga an yi da mai gaskiya, laifinka kawai ka ce baka ɗariƙa shehuwa ne, kuma babu ita a Ƙur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi, babu ita, ba inda Allah ya ce sai ka yi ta. Me laifinka? Manzo Allah ce ya ban maka Qur'ani, ya ban maka sunna, bai ce ya ban maka wani shehi ko ya ban maka wata ɗariƙa ba. Shehin nan da kai da shi duk mabiya ne. Yadda aka ce ka ba haka aka ce ya bi, kai da shi duk mabiya ne. Amma sai ka saki reshe ka kama ganye. Wannan shine laifin fa, ba wani sama da wannan. In canja ma magana aka yi aka ce aka zagi annabi, wannan ne laifinka, ƙarya ne, ba annabin ake so, wannan ce maganar, wannan ce magana. Ya kamata mutane su gane, tuntuni an yi ƙoƙari an wa waɗansu walawala, an sauke su daga kan titi dallop, an ɗora su akan rairayi ba su gane ba. Haƙurar rairayin nan da burji ta rufe idan su, ba ma su hango dallop ɗin. To kako dole ta yi kuta lalace, dole ka samu matsala, dole a yi gaba a bakka. Ana kan titi miƙaƙƙe dallop na aya da hadisi, kai ku kana nan kana kame kame, kana biye biye, ana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, kai kana cewa Shehu wane ya ce. To ta yaushe zaka gane? Ba za ka gane ba. Ba ka taɓa wayewa in dai addini za ka yi sai ka hau gwadaban gaskiya, ka ɗauki saƙo daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya'a qalilan ma tadhakkarun. Ko ba abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku, kada ku da ku bi wasu waliyai, amma kaɗan ne za su gane. In an yi magana sai a ce za a raba kai, wani raba kai? Ba wani kai ne dai kanka ya rabu da ka sauka daga kan gaskiya. Ai ba abin da yake haɗa kai sai sunna, sai littafin Allah. Yadda zaka gane akwai rarrabuwar kai, su kansu ɗariƙun ba za su iya haɗa kansu ba, ko ba haka ba? Yanzu idan ka cire littafin Allah da sunnar manzo Allah, wanda duk musulmi sun haɗa kai, sai dai wasu sun riƙe hannu bibbi, wasu kuma sun yi riƙon kai na kashi. Ka dawo a ɗariƙun ijunansu ka gani.
Ɗan ɗariƙa kaza ba zai taɓa bin ɗan ɗariƙa kaza ba, ba zai aje zikirinsa ya bi nasa ba, kuma duk suna cewa shehunnan su jikokin annabi ne. In haka ne to a haɗu a yi tare man, ko da rabawa mana a rinƙa yi. In wannan satin an yi zikirin kewaye farin kyalle, sati mai zuwa a daki ganga. Amma wallahi ba za a haɗa ba, ba za a taɓa haɗawa ba, kowa ya nasa. To kaga mu ne muke da abin da idan an tafi a kansa shi Allah yake so, shi yake haɗa kai, Qur'ani da me? Sunna. In ka je wajen ɗan Tijjaniya zai ce maka ya yarda da Qur'ani, ya yarda da hadisi, amma riko da su ne bai yi ba. In ka je wajen ɗan Kadiriya zai ce maka ya yarda da Qur'ani, ya yarda da hadisi, riko da su ne bai ba. Mu kwa daman to mu haɗu a wannan man shi muka haɗu a kai, shine kun yadda mun yadda, a dawo a riƙe ƙanƙam. Haka Allah ya ce, haka manzo Allah ya ce, addu alaiha bin nawajiz. Wancan wanda babu shi zuwa yayi, wancan wanda babu shi zuwa yayi. To a ba masu shi haƙuri, a riƙi asali, a ƙyale ko jari ɗan cana, a kama garanti gangariya original. To amma wani lokaci sai ka sha mamaki, wai wanda yake da'awar a zo abu littafin Allah da sunan manzo Allah sai a ce shine ya zo da sabon abu. Yanzu Qur'anin ne sabo? Yanzu hadisin shine sabo? Allah da manzansa su ne sababbi? Ai duk wani abin da ba Allah ba, ba manzo ba, shine me? Sabo, shine bako. Amma Allah da ma'aiki su ne ‘yan gari, su ne daɗaɗɗun abin da aka sani. Baka ji Bahaushe ya ce da Ƙur'ani ba ma ƙadimi, shine ƙadimi. Amma duk wani wanda ba shi ba jadidi ne, hadisi ne. Ubangiji kuma ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dallahi wa ayatihi yu'minun. Yanzu bayan Allah da ayoyinsa wani bakon abu kuma za ku bi? Allah ya sa mu gane. Da haka Ubangiji ya ce wa in ka lamma yalhaqu bihim. Da haka mala ya ce babu wani wanda zai kai darajar sahabbai, la a cikin tabi'ai wala a cikin wanda suka biyo bayan su. Da haka fannafi huna ghairu mutawaqqa'ul husuli, abin da ake korewa a nan daman an san ba zai faru ba. Wasti'malu lamma, an yi amfani da kalmar lamma ne yadullu ala istigraqin nafi fil azmanil mustaqbala, dan a nuna maka korewar har gaban abadan abada. Akan iya korewa da lam, akan iya korewa da la, akan iya korewa da in mai ma'anan ma, amma a nan sai aka kore da lamma. Kaga an haɗa lamun da mimun duk a tare har ma ga wani alif baki. To korewar a nan ta fi kaiwa matuƙa, ana nufin har gaban abada ba za a taɓa yin wani ɗan adam da zai kai darajar na farko ba, ba za a taɓa wani shehi ko wani waliyi da shehuntakarsa da walittakarsa za ta kai ta sahabbai ba. To me yasa ba ma jin falalolin sahabbai irin yadda muke jin falalolin shehunnai na ɗariƙo? Abin tambaya, su sahabban ba su da falalan ne? Ba su da karamomin ne? Ko ko wa'annan ɗin sun fi su ne? Shi yasa zaka ga duk a littattafan sunna in za a kawo karamatul auliya sahabbai ake kawowa. Al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani da ya littafi Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya, duk sahabbai ya kawo domin su ne waliyan da ba shakka akan walittakarsu. Amma yau abin mamaki, masu waliyan bogi da kansu suke karyata kayansu. Bi su a hankali za ka yi ta ji wannan ya ce shehu na ƙaryar karama ce, ba ni na faɗa ba. Kuma daman gaskiya haka take. Amma waye isa yau ya fito ya ƙaryata karama ta sahabban annabi? Wallahi in yayi sai ya gane kuransa, domin man adali waliyan sai ta yi aiki a kansa. Allah sai ya ƙasa ƙasa da shi. A yau ba 'ya'yan Abubakar, ba 'ya'yan Umar, ba 'ya'yan Uthmanu, ba 'ya'yan Aliyu, amma in ka taɓa su sai Allah ya taɓa ka, dan ya tabbatar maka da walittakarsu ta gaske ce. Ba 'ya'yan Anas ɗan Malik, ba 'ya'yan Muawiya, ba 'ya'yan, ba 'ya'yan, ba 'ya'yan, amma ka taɓa su ka gani. Kotun garinku, ɗan garinku, ila ma almajirin babanka, ɗan ɗariƙa ka shi zai ɗaure ka, saboda Allah ya yi amfani da shi ya fitar da haƙƙin wa'yancan da ya ce in an taɓa su shi aka taɓa. A hadisi kudusi ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, duk wanda ya taɓa waliyina da ni yake faɗa. Ana nufin wali garanti gangariya irin Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali.
Asharatul mubashsharuna bil janna, Anas, Muawiya, Sa'adun, Sa'idun, Abdullahi ibn Amr, Amr dan As da sauransu. Amma duk wanda ba su ba to canke canke ne, ta yi gaske ne, ta yi ba gaske ba ne ba. Ubangiji ya ce zalika fadlullah wa huwa al-azizul Hakim. Lalle Allah shine al-azizu mabuwayi, al-hakim kuma mai hikima. Ai fi mulkihi wa sun'ihi yarfa'u man yasha'u bima yasha'a, yana daga darajar wanda yake so da abin da ya so. Wal iqtisar ala sahaba wa man ba'dahum wa hum at-tabi'una kafin fi bayani fadli sahabati al-mab'uth fihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Takaita wannan bayani akan sahabbai da tabi'ai ya isa hujja kan bayanin falalar sahabban da a cikin su aka turo annabi. Domin da Allah ya ce ba'atha fil ummiyina, su waye ummiyina din? Sahabbai, dan su ne a lokacin. Yatlu alaihim suwa? Sahabbai. Wa yuzakkihim suwa? Sahabbai. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, sahabbai. Su ne ɗaliban annabi malamin, su ne mamun annabi limamin, su ne sojojin yaƙin annabi kwamandan. Haka wannan kaɗai ya ishe su falala. Su ne ‘yan kabinet ɗin, da su aka yi gwagwarmayar, da su aka shiga aka fita. Shi ya sa ma har bayan rasuwa Allah bai raba su ba, ya ci gaba da haɗa su, don ya nuna maka haka zai tashe su tare. Abdullahi ɗan Umar ya ce ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, mun sha ji annabi in zai ba da labari sai ce dakaltu ana wa Abu Bakrin wa Umar, kharajtu ana wa Abu Bakrin wa Umar. Mun shiga da Abubakar da Umar, mun fito da Abubakar da Umar, su ne abokan gwagwarmayar. Wata rana ake labari akan wani abu, annabi yana nan da sauran sahabbai, Abubakar da Umar ba sa nan. Abu ne na imani. Sai manzo Allah ya ce ni na yadda, Abubakar da Umar duk da ba sa nan su ma sun yadda. Ma'ana na ci musu albasa, na san abin da na faɗa shi za su faɗa. Uthmanu baya nan aka yi bai'atul Ridwan, amma manzo Allah ce ga hannuna, hadhihi an Uthman, wannan a madadin ta Usman ce. Usman ya ce gwandama da bana nan, domin da ina nan nawa hannun zan sa, amma yanzu da bana nan annabi ne ya sa a madadina. To annabi ko ya sa hannu a madadinka ya fi kasa naka. Kai mai annabi ya taɓa wakiltar ka? Baka isa ba ne ai. Bai taɓa wakiltar ka a komai ba, kai ta kanka. Amma su waɗannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba annabi ya wakilce su. Ya wakilce su. Yace da Ali, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba za ka yadda ka zame min irin yadda Haruna ya zame wa Musa ba? Ma'ana ka zame min waziri, ka zame min magajin gari. Wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin. Ka zame min magajin gari. Waɗannan fa su ne sahabbai, ya za a kamo su? Sun yi gaba, gaban da ba za a taɓa cin musu ba. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara yadda a gare su. Malai ya ce wannan kaɗai ya isa hujja akan falalarsu. Alaman adahum, akan duk wanda ba su ba, mimman bu'itha ilaihim, na wanda aka turo annabi gare su. Mu ma an turo annabi gare mu, amma ba kamar sahabbai ba. Su an turo sun gan shi ya gansu, yayi kira sun amsa. Mu ka labari muka ji, ba mu gan shi ba, bai gan mu ba. An gane ko? Wa amanu bihi, suka yi imani da shi, min jami'il insi wal jinni, cikin dukkan taron jama'ar aljanu da mutane, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyama. Li'anna kulla qarnin khairu mimman yalihi, domin kowane tsare ku sun fi wanda za su biyo bayan su. Ma'ana kowane zamani in ya shuɗe, to wanda zai biyo shi bai kai shi ba. Sai Allah ce zalika fadlullahi, wannan falalar Allah ce, yutihi man yasha'u, da yake ba da ita ga wanda ya so. Ba yawan zikiri ne yasa sahabbai suka zama sahabbai ba, zaɓin Allah ne. Tun kan su yi zikirin ma ya zaɓe su. Dan kar yanzu a yaudare ka a ce ga wani zikiri in kai kana daidai da ladan sahabi kaza, ƙarya kake, ba za ka kamo shi ba. Shi ai ba zikirin ya kai ba, kamar darajar annabta ce. Amma da yawan mutane za ga ana yaudara su kuma suna yadda, sai a ce wai ga wani zikiri in kai daidai kake da annabi 70. Dan Allah ko dan hizba 70 na unguwarku ka kai, ko ladan na unguwarku 70 ka kai. Amma saboda rainin hankali, dan dai a tallata wa mutane fajirci. Saboda ita zuciya da kaji an ce yanzu ka kamo annabi 70, sai ka ce to bari in zabtare 20 in dan shakata, tunda akwai rizab ɗin 50 muna kan kan kan. Wannan shine abin da zuciyarka za ta rinka gaya ma. Kuma wulakanci ne gaya wa annabawa haka. Wai wani karabutun mutum wai ya kamo annabawa 70 ko annabawa 1000 kaza. Ba za ka taɓa jin an ce ya kamo Shehu wani mai ɗariƙa kaza ba, su ba a kamo su.
Wannan yake nuna maka sun fi son shehunnan, sun fi mutunta su sama da annabawan Allah. Kuma dama wani daga cikinsu ya faɗa, khudna buhuran waqafatil anbiya bi sahilihi, mun shiga tekun da annabawa ma sai dai su yi wankan gefe, amma mu tsakiya muka shiga na kafirci ba, su annabawa ko gefen ma ba za su zo ba wallahi. Maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Haka wani daga cikinsu ya ce, wai in an je lahira wai manzanni ba su kai annabawa ba, su kuma da manzannin da annabawa duk kuma kasan waliyai suke. Kaga wulakanci bayan an juya haƙiƙanin al'amarin kuma an kaskantar. Shi yasa dole ɗaya daga cikin shehunnansu ya ce wa huwa ubaiduhu, wai annabi ƙaramin bawa ne, saboda su a idan su ai annabawa ƙanana ne, ai su sun fi su. Ba akwai wani a Ghana da ya taɓa faɗa ba, na gaya muku wannan kuma na san kun gani da yawa a social media, ya ce shi ya fi annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai annabi har ya bar duniya yankin Laraba gaba ɗaya ba a samu musulmi miliyan 1 ba, amma shi kuwa a iya ƙasarsu ta Ghana mutum a shekara 70 da ya yi ya sa sama da mutum miliyan 10 a musulunci suna faɗan la ilaha illallah. Saboda tsabar jahili ne, daƙiƙi ne, wawa ne. Shi ne wanda ya ce wai su in Allah ya kuskure su suke gyarawa, ka ji arnan banza arnan wofi. Shi ne ya ce wai shehunsu ya ce ba dan kar ya kunyata Allah ba, wal iyaz billah, wai da sai ya tona asirin wai da Allah ya bawa annabi, don shi ya san shi. Wanda ba maganganun suke gaya wa Allah waɗannan mutanen. Kuma su ne za su ce wani ya zagi annabi, su canja maka magana, su murɗa maka magana, bayan su ne asalin shahararrun masu zagin Allah, masu zagin manzan Allah. Amma sai su ce ai ba haka ba ne ba. Ku fito ku yi muƙabala da su ɗan anti. Mu malaman mu sun yi muƙabala da 'yan Boko Haram. Lokacin da kuke liƙa mana Boko Haram, malaman mu sun yi muƙabala da su, kuma sun ƙure su, kuma an gani. In kun isa ku fito ku yi muƙabala da 'yan haƙiƙa, kuma ku daina maulidi tare da su, a daina ganin ku waje ɗaya kuna taro. Amma sai 'yan haƙiƙa sun bankaɗo abin da malaman ku suka rubuta a littafi, sai ku zo ku ce ba naku ba ne. Kuma in kun zo maulidi mu gan ku tare, ku yi wazifa tare, ku yi zikirin shekara tare, kuma ku ce ba tare kuke ba. To wace iriyar tarayya? Kuma sun kalubalance ku. Wani yaro na gani a social media dan hakika yana zamani kawai na shehu wane ne, a daina ɓoye-ɓoye, kawai lokaci yayi a fasa kwai. Wannan iskancin da fajircin shine a fasa kwai. Inda gaske ne duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya muna ƙalubalantarsa ya fito ya yi muƙabala da 'yan hakika. Tuntuni suke tutiyar a zo a yi maganganun shehunansu ne a littattafansu suke, zo ku amsa musu. Kun ce ba su ba 'yan ɗariƙa ba, su kuma suna cewa ku ne ba 'yan ɗariƙa ba, ku ne kuke ɓoye abin da yake cikin ɗariƙa. Wannan shine gaskiya wallahi. Amma duk wani rufa-rufa da wani wallahi ƙarya ne. Wannan shine asalin ɗariƙancin, allantar da shehunnai, bautar da su, bautar da mutane. Ko Jawahirul Ma'ani ku karantar, kar mu zo mu karanta ku ce ba haka ba ne, ba mu fahimta ba, mun canja muku zance. Mu muna karanta littattafan Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, muna karanta littattafan Ibn Taymiyyah. Ku ma ku zo ku karantar da naku da kanku. Kashiful Ilbasi, kaza kaza kaza, duk littattafan ku da aka yi, ku fito ku karantar da mutane. Zamani ya zo yanzu ba karatun zaure ake ba, karatu ne na a zo a hau tebur a ɗora lasifika a sa a social media. In kun isa ku yi wannan, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.